Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ya ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To, maganar da nake so na yi ita ce maganar hassada ga mai rabo taki ce. Babu shakka duk mutumin da ake masa hassada ina samun ci gaba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma akwai shirme, akwai dabbantaka, mutum ya ringa hassada. Tsarin Allah ne wannan, duk Allah ya ce kum ya zama, zama yake yi. Sannan kai kuma hassada ta dame ka, sannan ka rasa makama, kullum zuciyarka a ɓace, kuma baka isa ka hana Allah ya tabbatar da ikonsa akan bawansa ba. Wato ina magana ne akan mai girma DSP Barau Jibrin. Babu shakka, watan kamar conference ɗin da wannan yaron Anwan ya yi, to ba sabon abu ba ne. Mutane su koma baya, a lokacin da za a ba Abdullahi Abbas certificate, ya zo ya ce Ganduje ya ba Mai Mala Buni kuɗi, an ba Ganduje certificate na Abdullahi Abbas. To a wannan lokaci ma, saboda kayan aikin da suka fita daga hannun Ganduje ike jin ciwo, muna zargin Ganduje ne isa Anwan ya yi wannan maganar, ya faɗi maganganu yanda suke so a canar ya yi wannan press conference ɗin. To kaga shi ba ɗan siyasa ba ne, yaro ne ƙarami, ɗan gangani ma, ɗan koren 'yan siyasa wanda bai san komai ba. Siyasar chapter ɗinsa bai san ta ba, siyasar ward ɗinta bai san sa ba. Amma saboda lalacewa, wai sai na ga Badaru, chairman na local government ɗin Ungogo, wai har da shi a wajen taron. To babu shakka ɗayan biyu. Na farko, idan ba taro ne da Gawuna ya haɗa ba ko kuma ibada umarni ba, yanda za a yi ka ga Badaru. Domin Badaru ɗin nan, ni ban san Gawuna ba, Badaru ne ya kira ni saboda muna da alaƙa da shi, mutum ne mai kula da addini. Ya kira ni ice ga abin da zan wa mataimakin gwamna Nasiru Gawuna, lokacin ina ciyaman, ina neman takarar gwamna. Na ce to shikenan. Amma abin mamaki, sai ya zama gashi da shekaru, gashi da ilimi, amma ilimin bai masa amfani ba. Kuma har wannan yaron, saboda rashin kunya da rashin mutunci irin nasa, har yake cewa Barau ne ya hana a rantsar da wannan yaron Rahamat. Ka ji fado Allah ban da shi me yanzu kujerar Rahamat me za ta tsinana wa sanata? Me zai yi da ita? Kuma lokacin da na je Abuja kafin na yi tafiya, na gan shi Barau irin ƙoƙarin da yake masa. Amma sai aka zo aka yi sharri wai Barau ne ya sa. Allah wadaran naka ilalace munafuncin siyasa, wanda bai iya siyasa ba, wallahi kwara gauɗe da shi. Abin da ni nake tunani, nake zargi, idan Rahamat an ce ba a rantsar da shi ba, to ka zargi Ganduje, domin ma'aikata ɗaya ce da shi da ɗansa da aka ba. Kuma yau idan aka rantsar da Rahamat, za ka ga cewa ɗan gidan Ganduje ina ƙasansa. To wannan abin dole akwai hannun Ganduje, muna zargin zai iya yaƙar wannan yaron, amma saboda ba su da dogon tunani za su zo su ɗora Barau. Sannan bayan haka, dukkan abin da wannan yaron aka sa shi ya yi, ya yi a banza. Mutanen Kano Barau suke so, kuma Barau jagora ne a cikin APC, ba inda aka iya. Tun daga lokacin da ya gabatar da kansa, ya tabbatar da kiran da muke masa ya fito ya tsaya takarar gwamna, ran nan ya fito ya ce to zai tsaya takarar gwamna. To tun daga nan Dukkansu gaba ɗaya sai suka ji tsoro, domin zaki ya yi kuka a cikin jeji. Don haka dukkan ƙananan watan halitta kowa sai ija da baya. To tunda Barau ya faɗi wannan, duk waɗanda suke sa zuciya za su fito takara, to jikinsu ya yi sanyi. Kuma wannan tsarin Allah ne, Barau al'umma suke so, Barau mutanen Kano suke so, saboda mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, ya taimaki matasa wajen nemo musu aikin yi, ya taimaki matasa wajen ilimi, ya taimaki matasa wajen ba su jari, ya taimaki tsofaffi da na birni da na ƙauye. Don haka wannan a siyasa abin da ake so kenan. Ganduje har ya gama mulki na shekara 8 bai yi abin da Barau ya yi ba. To shi yasa kake ganin wannan makircin da ake haɗa, wallahi taki kuke ƙarawa mai girma DSP Barau Jibrin. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara kiyaye mana shi, kuma ba inda kuka iya da ikon Allah, domin Ubangiji kuna ta hassadar, amma shi Barau ganji ne. Ana saranka kana toho, ana saranka kana toho. Ba don ma akwai rashin basira ba, ta kamata gaba ɗaya ku fita daga harkar Barau ta wajen nuna masa hassada. Domin hassada kuke masa gaba ike ci, hassada kuke masa gaba ike ci, hassada kuke masa gaba ike ci, banda gafalallu waɗanda ma ba su da mutunci a siyasa, ba sai ku haƙura ba. Barau shine gwamna, Barau al'umma mutanen Kano suke so, Barau Arewa Media Group ita take so, ni kaina jagoranta Barau nake har abada, har gaban abada. Kuma za mu kira da talakawa su zaɓi Barau ba don wani abu. Barau yana son talakawa, yana son 'ya'yansu, yana son limamai, yana son sarakuna, yana son 'yan kasuwa, yana son talakawa, kuma mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne jarumi. Yanzu kwanan nan da abin ya faru, abin nan ya faru a Amerika, duk wani babba ya fito ya yi shiru. Barau da ike jarumi ne, mai kishin ƙasa ne, mai kishin Najeriya ne, ya fito ya magana, ya ce har shugaban ƙasar Amerika ya kamata izo ibada haƙuri, kuma sannan bayan ya bada haƙuri i janye kalamansa. Banda Barau duk ƙasar nan ba wanda yi, saboda kowa ya yi shiru, saboda ba don wani abu ba, galibin su duk sun yi ajiyar kuɗi a Amerika, sun saci kuɗin al'umma. Sannan aka ce za a hana su biza. Barau jarumi ne, muna gode maka, muna yaba maka, ka kankaro arewa, ka kankaro mutanen Kano, saboda irin magoya baya da ka samu a wannan maganar da ka yi. Allah shi ya san iya magoya bayan da ka samu. Sannan kuma sai mu tafi da ake cewa wai ina wa mai girma ɗan majalisar tarayya Abubakar Kabiru Abubakar na Bichi, wai shi ma ina masa hasada. Amma shi yaron da ike mai hankali ne, ya san Barau, ya san gudunmuwar da ibashi akan wannan appropriation committee. Barau ya taka rawa akan Aba Abba, amma suna so su haɗa rigima ne saboda suna ganin idan suka haɗa rigima kamar buƙatar su za ta biya. Kuma wallahi buƙatar ku ba za ta biya ba da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai firgita mana ku, Allah zai karya ku, Allah zai rugurguza ku da ƙarfin ikon subhanahu wa ta'ala, ba za ku kai labari ba. Amma na tabbata duk magoya bayan Barau su ci gaba da addu'a, Barau ya zama gwamna, an gama. Sannan kuma saboda faɗan ba za su iya ba, ba ka iya faɗa da mai ƙarfi da mara ƙarfi. Ƙarfin shine al'umma, su ne ƙarfin Barau. Sannan Ubangiji ya ce ya zama. Don haka sai suka so su haɗa rigima da Abba. To Abba mai hankali ne, ya san gudunmuwar da Barau ya bashi. Don haka ba zai yarda da wannan zancen banza naku ba. Kuma mu ba mu hana ku ku fito takara ba. A cikin APC kowa ya fito takara. Sannan in muka kada ku, ku san cewa Barau ba sa'an ku bane, kuma al'umma za su jefa Barau ƙuri'a. Kuma duk Kano babu wanda za a tsayar takara ika da Kwankwasiya idan ba Barau ba. Su kansu yanzu sun shiga halin ruɗu da ɗimuwa, saboda sun san Barau a wajen talaka to alhamdulillah, a wajen Allah alhamdulillah. Don haka su kansu gwamnatin Kano hankalinta ya tashi ƙwarai da gaske, domin in aka tsaida Barau ƙarfe 2 mun ci zaɓe da yadda Allah. Kuma muna faɗa, zaɓe da za a yi na ward.
da chapter da local government da state na shugabanni. Abin da kuka yi mana da ƙarya kuke, ba ku isa ku yi mana ba. Wannan ina jan kunnen Ganduje ne da yanzu lokacinsa ya ƙare, nononsa ya zube a siyasa. Kuma mai an ce mai magani kiyayi mai zamani. To zamanin Barau ne, lokacin Barau ne. Barau bawan Allah, Barau mai ladabi, Barau mai biyayya, ba shi da abokin gaba, ba shi da abokin faɗa. To mu ɗinnan mu ne za mu tara dukkan faɗan siyasa. Kowaye kai a jihar Kano za ka taɓa mutuncin Barau, sai mun ci mutuncinka, kuma sai mun maka kaca-kaca a siyasa. Wallahi azimu sai mun yi kare jini biri jini da dukkan wannan ice zai taɓa Barau a siyasa. Mun fito kuma yanzu muka fara son Barau. Arewa Media yanzu ta fara son Barau. Don haka wannan yaro da ka zo kai press conference kana zancen banza, zancen wofi, wannan ko chapter ka ba za ka iya ci ba, ballantana ka ci ɗinka, ballantana ka ci wannan. Saboda abin da isa yaron, ina tabbatar maka yaro ne wannan ike bai san komai ba. Dama wannan propaganda da ita yake cin abinci, kuma ɗan siyasa Abuja ne, isa sitati izo ina surutun banza, surutun wofi. Kuma siyasar Kano ta baƙaƙe ce, domin mu a jihar Kano baƙaƙe ne mu. Don haka magana ka zo kana wake da shinkafa, ka zo ka yi mutane zancen banza, Anwar, wallahi ƙarya kake, kuma ba ka hana Barau. Har wani surutun banza kake na rashin mutunci, kana cewa kaza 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 kaza. To shikenan, kowaye ya turo ka, alkadarin ka ya karye. Shi ma wannan i turo kan ba tsoronsa muke ba, kowane ne ko kuma ɗan wane ne, za mu zuba da shi a siyasa. Daga ƙarshe, mutane suna son Barau, suna gaida Barau, jarumin gaske, mai kishin talakawan jihar Kano, mai kishin masu kuɗin jihar Kano, mai kishin malaman jihar Kano, mai kishin sarakunan jihar Kano, bare uwa uba talakawa da isa a gabansa. Babu wani ɗan siyasa a arewacin Najeriya da yake diɓanta al'amuran al'ummarsa irin Barau Jibrin. Don haka ina tabbatarwa da mutanen jihar Kano, mafita shine Barau Jibrin. Shi za mu yi, domin duk wannan ɓarnar da aka yi a wannan gwamnati ta Kwankwasiya, ba mai zuwa i gyara ta, isawa ilimi albarka, asibiti i samu magani, hanyoyi, manoma su samu watan tallafi na kayan noma. Idan ba Barau ya zama gwamna ba, shine zai iya wannan. Don haka gashi ma bai zama gwamna ba, yana DSP, babu abin da baya wa manoma. Sannan kuma dole ne mu goyi da bayansa. Ba abin da i rage wa Arewa Media Group ye mata, sannan ni kaina ye mini. Don haka ba wannan isa i raba mu da Barau, kuma duk yaƙi na Barau, kwamanda ina gaba. Don haka ba ma jin tsoron kowa akan harkar Barau. Duk wannan ita Barau za mu ci mutuncinsa, ko waye shi ko kuma ɗan waye shi. Don haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Assalamu alaikum.